Sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Sannun ku da jimurin kallon wannan shiri na Farfajiyar Mata. Kamar kullum yadda kuka sani, shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata, kama daga yadda za su kula da kansu, gyaran jikinsu ciki da waje, da ma abubuwa waɗanda suka shafi na mu'amala yau da kullum. Amma idan yau ka taɓa shigowa cikin shirin, da Allah a daure a shiga a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗaura sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Kuma a yi bibiyo mu, kuma ce a biyo mu a cikin YouTube channel ba da muke da shi, shine dai Farfajiyar Mata TV. Sannan kuma a yi follow ɗinmu a TikTok, shi ma a Farfajiyar Mata. So za mu yi magana game da abubuwa waɗanda yanayi da muke ciki yanzu. A yanzu muna cikin yanayi na sallah. So sallar nan kafin ta zo muna cikin gwalagwalan kwanaki, har yanzu ba mu fita daga cikinsu ba. Waɗannan gwalagwalan kwanakin guda 10, saboda haka 'yan uwa mata mu dage da ibada da addu'o'i ga yaranmu da mutane ma al'ummar musulmi baki ɗaya, a yi wa kai addu'a. Kun san kamar yadda malamai suke faɗa, duk wanda yi wa wani addu'a ta alkhairi, Allah akwai mala'ikun da ya naɗa waɗanda shi ma za su roƙa masa kwatankwacin abin da ya roƙa waninsa. So da fatan za mu wayannan abubuwa, kuma muna fatan Allah ya karɓa mana ibadun da za mu yi a wannan lokaci. Sannan kuma akwai ɗungurungun azumi na ranar Arfa, wanda Allah ya sa bai samu zuwa ba, so zai yi wannan azumi na ranar Arfa. To ina fatan yan uwa mata za a dage a yi haƙuri, a yaƙi ulcer, a babbata haƙuri ita ulcer, a haɗa ma dai duk da addu'a yauwa, don a samu a yi azumin nan lafiya a gama lafiya. Kada mu bar wannan gwaggwaɓan lada da yake ciki. A matsayin ki na mace, kina da buƙatu da yawa, kina da abubuwa a wajen Allah da yawa waɗanda za ki roƙa, kuma Allah ya ce in aka roƙe shi zai amsa dukkan buƙatun mutane. To da fatan za mu yi amfani da waɗannan kwanaki a yi ibadu da ya dace. Yan uwa mata, kamar da kika zama mai capacity, kika samu karɓuwa a wajen isoke ɗinki, to ya kamata a ce shi ma a wajen Ubangiji a ce kin yi wa'insu abubuwa waɗanda kike Allah zai yi ji daɗin waɗannan al'amura da kika yi, Allah kuma zai karɓi wannan abu da kika yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To da fatan yan uwa mata za a yi wannan azumi na Arfa. Dan Allah kada a ce ulcer ta hana ko a ce kaza kaza. Yawanci ulcer nan, in dai ba likita ne ya tabbatar miki da cewa ba za ki iya yin azumi ba, wani mu muke yanke hukunci da kanmu cewa ba za mu iya ba. So in dai ba likita ne ya tabbatar miki da cewa ba za ki iya yin azumin nan ba, ya kamata azumin nan dai guda ɗaya, ko ba mu na guda 10 na kwanakin nan ba, guda ɗaya dai mu daure mu. Allah ya sa mu dace. Kada a manta a shiga Farfajiyar Mata a YouTube channel, a mana subscribe, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma za ku iya following ɗinmu a TikTok a Farfajiyar Mata. So wannan shine. Sannan akwai channel mu ta Na Isa TV, ita ma ko da yaushe muna daɗe muku ƙarin bayani a cikinta. Kuma kamar yadda nake tare da faɗa, yan uwa mata, har yanzu fa maza sun fi ku kallon channels ɗin nan da shirye-shiryen da muke ɗaurawa. Akwai abubuwa da muka magana akai na gyaran jiki ciki da waje, duka a bidiyon mu na baya mun yi magana akai. Waɗanda ba su samu jin wannan ba, ya kamata su shiga cikin channels ɗin saurari shirye-shiryen da muke da su a baya. Da fatan yan uwa mata za a gwada. To a dai dage a mana subscribing da a kalla sosai, kuma dan na ga yan uwa maza ba sun fi ku kallo, har yanzu na ga adadin su karuwa yake yi fiye da na mata. To Allah ya sa mu dace, mu bukukuwan sallah lafiya.